Assalamu alaikum and welcome back to my channel. So in today's video zan nuna muku step by step yadda za ku yi odan kaya daga AliExpress, wato daga China kenan, ya zo muku har garin da kake, har yanda kake za a kawo maka wannan kayan kan. Wanda a last time na yi bidiyo akan yadda ake siyan kaya a can, har na yi bidiyo yadda mutum zai mallaki ATM card, wato a katin da zai na biya, wanda dole sai da dollar card ne a baya. So now a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ka yi amfani da OPay Bank ɗinka wajen payment. I know, na sani mutane da yawa like that ɗin akwai inda suke so su siyi kaya a can ɗin, but amma kasancewan payment method ɗin sai ka zo ka siyi kati, sai ka nemi dollar account kafin nan ka samu kai payment. Wanda yanzu na san da yawan mutane suna da OPay. So da wannan OPay ɗin kan za ka iya siyan kaya daga China, ka biya kuɗin da OPay da naira. Idan ka biya, za a kawo maka kayan ka har yanda kake, har garinku, har anguwanku, har gidanku za a iya kawo maka shi. I know, so like sai dai kai order za ka gani, saboda na saba siyan kaya a cikin wannan kasuwan. Dan duk abin da zan siya a wannan kasuwan nake zuwa na siya. So zan jira shi like sati 2 haka za ga kayan ka ya iso. So I know mutane da yawa dai suna son suna siyan kaya a nan wajen, saboda like ana samun kaya masu sauƙi a nan wajen, and then ana samun kaya masu kyau kuma. Akwai abin da like da ka ta neman shi a nan ma baka gan shi ba, amma a nan za ka gan shi kuma ka gan shi a farashi mai sauƙi. Abin da like a nan ya kai 20,000, a can za ka iya samun sa 5,000. Kun ga discount na wajen 15,000. Kuma like in da ɗin misali in da zai maka tsada saboda da ka siyi dola, dala tana tashi tana hawa tana sauka. Yanzu za ka iya biya da naira, za ka iya biya da kuɗinka na naira, kuma bankin za ka iya amfani da bankinka na OPay. Like idan na ce muku banki na OPay, ko baka da katin OPay, wanda zan nuna muku step by step yadda za ka yi a cikin wannan bidiyon. So abu na farko, kafin mu fara bidiyon ne, kar ka manta da subscribe ma channel ɗin nan, kai like ma bidiyon nan, sa'an nan kai share ɗinsa. And then kar ku manta da joining na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group ɗinmu. Zan ajiye muku link ɗinsu a description na wannan bidiyon. So kai tsaye idan muka shigo, so da farko za ka je ka yi install na application ɗin AliExpress. Za ka je ka install ɗinsa like kamar yadda kuke gani, gashi nan. So ga nawa yana buƙatan update. So za ka zo ka ɗauko shi. Idan ka ɗauko shi, a ciki ne za mu siya, ga wanda ba san shi ba. So idan ka zo kamar yadda ka zo ka yi sign up na account ɗinka, I know duk kun san yadda za ka mutum za ka yi sign up na account ko za ka yi creating account, I mean. So after ka yi creating account ɗinka, so a nan wajen za ka zo ka ta ganin product kala daban-daban. Kamar yadda nake faɗa muku, product za ka gani a farashi mai sauƙi, but amma abin da nake so da ku, like akwai, like za ku ga akwai wanda suke yin order. Mutum zai ga ai hoton abin da ya order, sai kuma abin da aka kawo masa daban. Ba wai abin da kai ka siya daban, abin da aka kawo maka daban ba ne. A'a, abin da ka siya ɗin shi aka kawo maka. Kai ne dai wajen siyan baka tsaya ka karanta description ka ga me ka siya ba. Yanzu like idan muka zo wannan, ga wani hoton kujera baƙi nan a nan wajen. Yanzu like idan wani ya zo zai ɗauka kujeran ne ko za a gan shi haka la bari na siyi kujera, bari na so bari na shiga nuna muku wani abu. Yanzu idan muka shiga kan kujeran, ok, so idan muka shigo kansa, abin da za ka yi sai ka zo karanta description ka ga menene wannan tukunna. Ga description ɗinsa a nan wajen, game chair for adults, wane wane wane, so sai ka karanta. So wani za ku ga cover ɗinsa ake sayarwa. Kun gane? Wani cover ne, wani kuma abin da ka gani ɗin ne. So like wannan I think kujeran ne da ainihin chair ɗin ne. Idan muka duba, bari mu duba wajen review. So wannan I think ainihin chair ɗin ne, gashi nan, gashi nan, oversize ne, computer chair gaming for office. So wannan ainihin chair ɗin ne, ainihin kujeran ne, gashi nan. So kun gan shi a farashi mai sauƙi. Can't you see? Ya kuka ga ₦20,000, just 22,000. Gashi nan kala daban, duk kalan da kake so. Wannan 21,000. Wannan a nan wajen kwanaki abin tambaye shi ya kai wajen 100K fa. Ya kai wajen 100 plus, 100,000 da wani abu. Za ka iya samun sa 100,000 da wani abu, 80,000 da wani abu, dubu hakan nan dai. Wow, ya yi sauƙi da yawa. Bari na yi adding ɗinsa a cart ɗina. Ok, ga kala, eh, ka zaɓi kalan da kake so. So any kowane kala ma. So like yanzu Amma bari na duba wani abin sai muku misali da shi. So like yanzu ga wannan a sama, yanzu ga wannan a sama, shi ma kujera still, shi ma kujera. Dan nuna muku wani abu ne. So shi kuma idan muka shiga sai ku duba, gashi nan, shi kuma video Bluetooth wane. So wannan ba kujera ba ne. Wannan ba wancan ɗin ma dai zan zo in duba in kujera ne. To wannan ba kujera ba ne. Gashi nan wai a video gaming chair, Bluetooth music, heavy duty wane computer office desk chair red. Wannan ba kujeran ba ne. Wannan ba chair ɗin ba ne ba. Wannan ada-adan da yake jikin kujeran ne shi ake sayarwa. Amma dai bari nuna muku ainihin wani abun da yanda za mu fi ganewa. So like yauwa, misali yanzu ga wannan. Shi ya dai muke ta misali da kujera. So shi ma dai ga wani nan kujera nan dai kamar irin na buɗe wannan baƙi ko kun ga hotonsa shi ma. So shi ma bari mu shiga kansa. So wannan shi ma ba kujera ba ne. Ba wai wannan kar ka gan shi like ka gan shi da sauƙi, ba wai kujeran ba ne. In ka zo ka karanta description ɗinsa, portable storage bags for camping chair portable. Gashi nan wannan jakan da ake saka kujeran ne, kun gan shi. So shi ne 3000 wani abu. So idan ka zo, make sure sai kana karantawa. And then the most important abu ma kafin ka siyi product, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ga wajen da aka saka review. Ga wajen da aka saka review. So a nan za ka ga review ɗin waƴanda suka siya. Duk wanda ya siya kan ɗauki hoton abin da ya siya sai ya ɗaura. So a nan wajen, ta nan wajen ne za ka iya gane asalin abin da ka siya daga size ɗinsa da kuma komai duk dai. A nan ne dai za ka gane actual abin da ka siya ƙarami ne ko ba ƙarami ba kafin ka siya. So a nan wajen za ka zo ka duba, sai ka zo wajen review. So kun ga ga wani nan ya siya. So kun ga bayan da za a kujeran a sako shi a leda like this. So kun gani jakan ne. So a nan wajen za ka ga girman jakan. Like wasu ne idan suka siya, kun ga girman jakan, suke ɗaura. Kai ma naka in ya zo za ka iya yin wannan hoton ka ɗaura shi a wajen review ɗin. So kun gani? So make sure wajen review ɗin nan ma ya fi mun komai saboda guarantee ne dan za ka zo ga size ɗin abu. So like kar ka je ka siyi wani ƙaramin abu nan. So ga wallpaper nan shi ma wanda ake sakawa a jikin bango. Ga light nan kala da kala ga waɗanda suke content creators. Za ka iya zuwa ka siyi light a nan wajen, su ring light, su wane ne, ga su AirPod, Bluetooth, ga dai su nan da sauransu. Sai abu na gaba kuma, akwai kayan da ake kawo shi for free, akwai kuma wanda sai ka biya kuɗi. So a nan yanda za ka yi ka gano wanda ake kawo shi free, like yanzu idan muka shiga kan wannan, sai ka zo nan wajen ƙasa. Ga nan wajen da aka saka free shipping, free shipping, kun gan shi? Kun ga ina ga a wajen blue ɗin nan babu indicator da zan nuna muku, bari yauwa. So ga shi nan, kun gan shi? So wajen da aka saka free shipping, amma yanzu ba za a kawo maka free shipping ɗin ba sai ka yi odan da ya haura 18,000 da wani abu kamar yadda kuke gani. So make sure sai kana zuwa. So kun ga kenan yanzu wannan product ɗin da muka siya, wannan abun da za mu yi odan kuma 10,000 da wani abu ne. So at least sai mun ƙara kaman abu guda ɗaya ko biyu haka. In ma mun samu wanda kuɗinsa ya daidai da wannan ko ya haura wannan, normal ne. Amma ba za a kawo mana shi yanzu free ba. So yanzu kamar yanzu kun ga wannan light ɗin like haka, kun ga yadda yake. So a nan abun da za ka yi, sai ka zo wajen review kamar yadda nake faɗa muku. So kun ga ga girman sa nan, kun ga yadda yake, kun gan shi, kun gan shi. So kun ga size ɗinsa. Wayannan duk sun siya ne sun yi receiving kayan su ya suka yi hoto kamar kai ma za ka iya yi. Kun gani? Kun gani? Like kun ga girman sa haka yake. Kun gan shi? Ga mai biyunsa, akwai mai biyu, akwai mai ɗaya. So kun ga yadda wannan light ɗin yake. Kun gan shi? Kun gan shi? Wannan ga yanda suka saka yanda ake amfani da shi. Za ka iya saka shi ko a ɗakin ka haka a TV. In kuma kai content creator ne, zai yi matuƙar maka amfani. Za ka iya saka shi a background light naka. So kun gan shi? So haka yake. So sai kuma yanzu misali ka gama yin order ɗinka, kana so ka biya kuɗi, kana so ka yi payment. So yanda za ka yi shi kuma, like idan muka zo za mu zo wajen cart misali, sai mu danna check out. Wato za mu biya, za mu yi payment kenan. So kamar yadda kuke gani, idan ka zo yin payment Za su buƙaci ka saka address naka. Za ka saka yanda ƙasanka da garin da kake, anguwanku da layin da kake da kuma number wayanka. So make sure wannan abin kar ka yadda ka je ka yi mistake. Kun fahimce ni? Like kana Kano ka sa Jigawa ko kana wani gari, saboda kayanka direct garin da kake za a kai. Bayan garin da kake kuma za a kai yankin da kake ne za a kai. Kamar yadda na faɗa muku, za a iya kawo maka, akwai wayanda suke kawo kayan a irin mashin ɗin nan. So in kana so kayanka in suka kira ka har ƙofar gidanku za a iya kawo maka kayanka. So make sure kar ka je ka saka wrong address ko ka je ka saka wani abun da ba shi ba ne. Make sure komai ka saka daidai, har number wayanka kuma da shi ne za a kira ka a waya. So kar ka je ka sa layin da ya faɗi ko kuma ka sa wani layi. Address ɗinka ka sa, ka tabbata ka sa komai daidai. Na yi bidiyo akan wannan amma zan muku tagging bidiyon a ƙasa wannan bidiyon, za ku ga link ɗin shi. Za ku iya zuwa ku kalla wanda a wancan bidiyon na yi full bidiyon yadda ake sa address ɗin da sauran wasu abubuwa. Wannan dai zan nuna muku yadda za a yi payment ne da Opay. So kamar yadda kuke gani, yanzu za mu siyi like wa'innan product guda biyu. So a nan wajen ga wajen da aka saka payment method. Ya kuka gani? Kun ga an saka Opay a wajen. Kun ga an saka Opay, gashi nan. Opay namu na gargajiya. So kun ga an saka Opay a wajen wanda za ku ga da wasu tsarukan ma dai. To duk wanda kake so dai. But amma wannan is very easy ko da baka da Opay card ma. Zan nuna muku dai step by step. So yanzu me za mu yi? Sai ka danna kansa. So after ka danna kansa, a nan wajen zai baka tsarika. So wayannan duka katukana ne, like wayancan dollar card ne. So a saman nan sai ka zaɓi shi na Opay ɗin, gashi nan. Kun gan shi? Sai ka make sure sai ka yi selecting a kansa. Sai ka danna confirm. Bayan ka danna confirm kamar haka. Ok, bari ya buɗe mana. Ya dai? So bari na sake danna shi dai. Yauwa, gashi nan yana payment processing. Payment fail. So wannan ɗina ba ta kai ne. Account ɗin na Opay ba ta kan wannan wayan, tana ɗayan wayan. Ba zai wuce mana ba. But amma da ka danna wajen zai nuna maka yadda za ka, zai nuna maka, I think on option ne. Zai nuna maka option da zai kai ka cikin Opay ɗinka. Sai su buƙaci ka sa number account ɗinka na Opay ɗin. Kana saka number account ɗinka na Opay ɗin, zai kai ka wajen transfer. So ba wai direct da su cire ba, kai da kanka za ka yi transfer na kuɗinka da kanka. So kun gane wanda ba wani problem, babu wani problem game da wannan site ɗin. An saba siye da sayarwa, so babu ta yadda za a yi wai daga baya su cire ma kuɗi a account ko wani abu makamancin wannan. Wanda ko da siyan kaya kai ma ka zo ka mayar, za su iya mayar maka da kuɗinka cikin account ɗinka. Ba ka da wani problem da wannan site ɗin. So kana da danna wannan wajen, kamar yadda na faɗa muku, zai kai ka yadda za ka yi transfer na kuɗin. So kana yin transfer, that is all. So ban ba Opay bari, amma ban san me problem ɗin ba. Account ɗina dai baya kan wannan wayan, but amma dai akwai wani Opay akan wannan wayan. So ban san me yasa ya ƙi wucewa ba. But amma dai da ka wuce wajen, that is all. Kawai zai kai ka yadda za ka yi transfer, za ka saka account number ɗinka, kana sakawa, that is all. Amma bari na sake try payment. Okay, like bari na sake try. Yauwa, I think gashi nan loading. So I think wannan ya wuce. Yes, you see? Yauwa, so abin da nake so nuna muku. So a nan wajen me za ka yi? So a nan wajen, kamar yadda na faɗa muku, za ka saka number ka na Opay, account number ɗinka. Mun sani guda 10 ne. So za ka saka account number ɗinka na Opay. Bayan ka saka, sai a nan wajen ka saka login password ɗinka na Opay shi ma kamar yadda na faɗa muku. So a nan wasu nambobin ka guda shidan nan. So kana saka wannan login password ɗinka guda shidan nan, kawai za ka danna inda aka saka next. Kana danna inda aka saka next, zai nuna maka alamar da za ka amince da transfer ɗin. So kana yin transfer ɗin, that is all, ka yi sending na kuɗin. Kana yin wannan transfer ɗin, za ka dawo, za ka ga product ɗinka suna nan wajen, za su saka maka a wajen nan wajen shipping ɗin nan. So za ka zo, a nan wajen za ka na tracking kayanka.
Sun zo ina, sun bar can ƙasan, sun shigo ƙasanku, sun shigo garinku, a'a, kayanka yana dai ina. A wajen za ka na tracking kayanka. A'a, yana kaza, yana kaza, yana kaza. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku yi like ma bidiyon nan, sa'annan ku share ɗinsa. A nan kar ku manta da join da Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group ɗinmu. Za ku samu link ɗinsu a description na wannan bidiyon. Idan akwai mai tambaya kuma, za ku iya rubuta min a comment section na wannan bidiyon, ko kuma ka min tambayan direct a cikin group ɗinmu na Telegram da kuma na WhatsApp. Duka za ka same ni ko da yaushe ina online. Bye.